A ci gaba da zaman sauraron shari'ar da Bala Musa ya shigar na kalubalantar jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausar Kannywood da Hadiza Aliyu Gabon, wanda mai shari'ar Luwani Kyote ke jagoranta a Kwatuwan da ke Magajin Gari a jihar Kaduna, inda ya ce ta karɓe masa kuɗaɗe da yawan sai kai naira 397,000 bisa kullar yarjejeniyar aure. Daga baya kuma ta ce bata ma san shi ba, bare a maganar soyayya har zuwa ga batun aure. Idan ba ku manta ba, a ranar 2 ga watan 11 na shekarar 2022 da ta shige, Dimokuraɗiyya TV ta kawo muku rahoton cewar wani lauya ya roƙi kotun ta bashi dama ya yi sulhu a tsakani don kawo ƙarshen rikita-rikitar kwata-kwata. Sai dai dukkan lauyoyin ɓangarorin guda biyu sun bayyana a gaban kotu a yau, inda suka tabbatar da cewa sulhun bai tabbata ba. A saboda haka ne ma aka ci gaba da sauraron shari'ar, har ma lauyan mai ƙara ya gabatar da wasu shaidu guda biyu, da Sanusi Maliki mai kimanin shekaru 36 da Ahmed Usamatu mai kimanin shekaru 25, kuma sun tabbatarwa da kotu cewa sun taɓa ganin Bala Musa da Hadiza Gabon suna yin bidiyo call a WhatsApp. Bayan sauraron shaidu da gabatar da tambayoyi, alkalin kotun ya yarda ya sake baiwa lauya mai shigar da kara damar sake gabatar da wasu shaidun, bisa dogaro da bata lokaci mai yawa ba tare da gabatar da cikakkun shaidun da suka yi alkawarin kawowa ba tun da farko. Dama dai an zargi ɓangaren masu shigar da kara da rashin gabatar da gamsassun hujjoji tun da farko. A saboda haka ne ma lauyan Hadiza Gabon, Mubarak Sani Jibrin, ya tabbatar mana da hakan bayan zaman kotun na yau.
Dama an ajiye yau ne don mu gabatar da jawabin sulhu ko kuma su bi umarnin kotu don su kawo dukkan shaidun da suka ambata. Sun zo kotu, sun sanar kotu cewa suna da shaidu guda biyu, guda ɗaya a yadda suka ce bai samu daman zuwa ba saboda an hana shi zuwa, amma guda biyu suna gaban kotu, kuma duk mun saurari shaidun, kuma kuna cikin kotu kun ji abin da shaidun suka faɗa. Dukkansu sun zo suna faɗan bayanai ne, su dai sun ji labarin ko kuma sun gani a gidan abin nan, amma duk wani labarin alkawarin aure, wani waye wani waye, duk ba su san shi ba. Su abin da suka sani, sun gani cewa an yi waya, wanda wasu daga cikin su ma mun tambaye su shin su gaya mana sun ji ta yi magana, suka ce ba su ji ta yi magana ba. Sun ga irin kayan da suka sa, duk ba su san wannan abubuwan ba. Abin da suka sani kawai su sun ganta a waya. So wannan kuma abu ne wanda za mu yi adiresin kotu akan shi, za mu sanar da kotu me ake ciki akan wannan, insha Allah.
Bayan jin ta bakin lauya Hadiza Gabon, shi ma sai muka zanta da lauyan mai shigar da kara El Murtala, shi ma ga abin da ya bayyana mana.
Wanda muka ga ma kotu, muna so mu kara kawo shaidunmu ne. To kuma kotu bai sai ba mu adadin shaidu da samu kawo ba. Case ne mu ne, mu ne mu kara, mu ne mun san ya zamu yi kuma mu kawo mutane da ya kamata mu kawo, saboda mu bi claim ne, mu bi abin da mun ga mun kotu da matumiya ta yi man client ne na.
To baka tunanin shi wancan mai kare ta ya zarge ku da bata ma shari'a lokaci, kusan shekara ɗaya ana ta abu ɗaya an ya ƙi cinyewa?
Ba bai isa ba. Saboda ba shari'a da gaggawa. Kuma nan shari'a kotu ne, kuma gaggawa yake shaitan ne.
To bari mu koma kan maganan wancan ranar 2 ga watan 11 da aka zama. An karkara shari'a kan za ku je ku sulhu. Sulhun bai yi bane aka dawo kotu?
Eh, sulhu bai yi ba, saboda daga baya ni da kaina mun ji labari da lawyer ta tana cewa wai mu da mun je mun sami Lere oga mun kenan akan ne zo yi sulhu, kuma ba mu da mun je mun same shi ba.
Da ƙarshe alƙalin kotun ya sake ɗage shari'a zuwa ƙarshen wannan watan da muke a ciki don baiwa ɓangaren mai ƙara kawo shaidun bibiyan na lambar asusun da ake zargin an zuba wa Hadiza Gabon kuɗaɗen a ciki, har ma ya yi addu'ar ƙarƙare shari'ar a wannan watan. Ƙarshen rahoton kenan, Shaibu Abdullahi, Demokradiyya TV.